Mas'alar Maraban Jos ta faru. Ni a fahimta ta, yanda kwamishinan 'yan sanda ya yi bayani ba, kamar ya yanke hukunci. Alhali fahimta ta, a matsayin shi na jami'in tsaro, ba yanke hukunci ya kamata ya yi ba. Bai kamata ya yanke hukunci ba. Me ya kamata ya yi? Ya shafi ma'aikacinsa DPO, ya shafi ma'aikaci DPO, sai ya gaya wa duniya, ya ce, to labari ya zo mana kaza da kaza da kaza, amma bincike za mu yi bincike, kuma ko DPO nan ne yake da laifi, akwai doka za ta hukunta shi kamar yanda aka ɗauke shi aiki. Amma jama'a, ku yi haƙuri, za mu yi bincike, bincike kuma na gaskiya. Jama'a, in ka samu bayanai na al'amarin nan guda 10, kashi taransu abinda yake nunawa DPO nan shi ya kama baiwar Allah nan, ya fidda ta daga station, ya ijata ga dandazon mutane a can wurin, ya nemi cire mata hijabi, ‘yar uwarta ta yi ta karɓi wannan hijabin, ya miƙa wannan mata ga wannan al'umma suka halaka ta. In ka samu bayanai kashi 10, kashi 9 abin da zai na maka kenan. Amma kuma sai na ji kwamishina na cewa DPO ya ɗauke ta akan mashin, yana neman ya tsirar da ita. Sai aka bi su, mutane suka bi su, abin da ya faru sai ya faru. Anya kai jama'a, masallaci muke ciki, kuma ya halatta idan su shi ya kuskure ko da yana magana, wani ya ɗaga hannu ya mishi gyara, kada a tafi akan barna. Bayanin DPO ya kama wannan baiwar Allah ya miƙa wa mutanen nan. Jama'a, wai Sunusi shi kadai ya ji wannan labarin? Akwai 'yan Maraban Jos a nan wurin, wataƙila ma wasu a gaban su ma aka yi, sun yi ƙoƙari su hana, dan ba dukkan su ne, kada ku ce 'yan Maraban Jos, a ‘yan kalilan ne, kuma shedan ya shiga cikin al'amari. Jama'a, DPO ya ɗauki matan nan ya nemi ya gudu da ita, ya tsirar da ita lokacin da wannan bala'i ya taso. Kwamishinan 'yan sanda, ina ka samu labari? Ka yi bincike, ka tabbatar? Ka ji tsoron Allah, Allah zai tambaye ka dangane da wannan kujera da kake kanta. Kamar yadda Allah zai tambayi duk wani wanda yake liman ne ya tsaya nan wurin yana wa al'umma bayani, akwai hisabi tsakanin shi da Allah ranar tashin alkiyama. Ina cikin wannan, ni da ga kunan malam, ku ne mutanen gwamnati. Da a zato na irin wannan abin ya faru sai a yi recalling ɗin DPO, sai a recalling nashi, ka dawo shalkwata pending to lokacin da za mu gama bincike, a ajiye shi wani wuri tukunna a bincika. Sai gashi an saɗaɗa a ɓoye, an yi reposting nashi zuwa wai Kurmin Mashi. Eh? A ɓoye, yayin da mutanen Kurmin Mashi suka samu labari, su kuma suka ce ko a ɗauke shi ko kuma duk abin da zai faru ya faru, don ba za su yi aiki tare da mutumin da zai ɗauki bayan Allah ya miƙa wa waɗanda za su halaka shi ba, ba sa son shi a wurin. Jama'a, yan Kurmin Mashi sun yi daidai ko ba su yi daidai ba? Amma abin da zai baku mamaki a karamar kallahu, Inspector General of Police Disu, Olatunji Disu, musulmi ne. Abin mamaki, sai ga shi ya shirya wani high powered delegation, investigative committee, very very high powered. Ya ce a zo a zauna a bi diddigin al'amarin nan, Ko DPO ne yake da laifi cikin al'amuran ne? Ya ce ya sha alwashi wallahi sai ya hukunta shi. Commissioner of Police, in ka ɗauka da kuke magana wani ɓangaranci na ƙarya na banza wanda yake ba bai da asali a cikin musulunci, namu ne, yana nan ɓangaren arewan ne, yana kaza. Ni ban san shi, bai san ni ba. Amma ga wani can hankalin shi na nan. Yanzu da haka za mu rayu a ƙasar nan? Da haka za mu rayu a ƙasar nan? To mu addu'ar da muke yi, jinin baiwar Allah ba zai tafi a banza ba, insha Allah. Allah zai bi mata kadi. Saboda haka duk wanda yake da hannu cikin wannan al'amari, daga kan can sama zuwa nan Kaduna, ɗan sanda, kowaye ko menene rank ɗinsa, yake da hannu cikin kashe wannan baiwar Allah, ya Allah ka raba shi da kujerar shi kuma ka hana mai zaman lafiya a rayuwarsa. Muna tare da ku in kun yi gaskiya. In kuka rashin gaskiya, ba ma tare da ku. Mune muku addu'a alkhairi, Allah ya taimake ku wajen aiwatar da ayyukan ku na alkhairi. Idan kuka aikata sharri, kuka nemi ku ba sharri kariya, ba mu tare da wannan. Ya ku bayan Allah, Ummul Khairi ne ta tafi, ta zama tarihi. Abinda ya bayyana a gare mu na zahiri, madalla da irin wannan mutuwa daga ɗakin miji, ta yi ɗa'a, ta dafa abinci, ta kamo hanya. Man salaka tariqan yaltamisu fihi menene? Ilman, sahala Allahu menene? Wanda da ya shiga wata hanya yana neman ilimi, zan je neman ilimi, zan je wajen wa'azi, zan je wane ne, pop, sai Allah ya karɓi rayuwar shi a wannan hanya. Manzo Allah ya ce shi kuma Allah zai sauƙaƙe mai shiga aljanna da wannan hanya da. Saboda haka yanzu al'amari gare mu yake. Kuma kai, wannan ƙasa, wannan ƙasa, wannan ƙasa. Yanzu algatu malam, ba magana fa yanda za a hukunta ba dan wasu bayan Allah da suka yunkuro ba, da magana na haka za ta mutu ba. Ni a fahimta ta ko, in an je an ba su kuɗi, an je an ba su shinkafa, an je an ba su mashin, an je an ba su wane ne, madalla, ba laifi ba ne, taimako ne. Amma babban al'amari shine a bi kadin magadanta, jininta, saboda ya zama wa'azi ga sauran al'umma gaba ɗaya. Amma da yake mafi yawanci jininmu na mu talakawa ba jini ba ne. Inda wani gwamna ne aka yi wa haka, ko wani wane ne aka kama aka buge shi, to za ka ji Najeriya ta ɗauka, a tura IGP wurin, a tura defense minister, a tura kaza, a tura wane ne. Saboda haka abin da ke kanmu talakawa, mu dawo. In kana kallon wane ne zai maka kaza, ka yi kuskure. Mu dawo mu riƙe Allah, mu maida al'amari zuwa ga Allah, mu riƙe addinin nan da kyau sosai sosai, kada mu yi wasa, kada mu yi wargi. Ya jama'atul muslimina, wanda duk ya riƙe musulunci riƙo na hakika, tabbas hakika ya samu tsira. Kuma addu'ar mu da muke wa'annan bayan Allah da Allah ya ɗora mana ya kaddare mu da su, shine mun yadda kaddara ce ta Allah, mun yadda akwai na ƙware cikin su masu ƙoƙari irin nasu, kuma muna musu addu'a ta alkhairi, Allah ya taimake su ya ƙarfafa su. Muna musu addu'a Allah ya ƙara tabbatar da gadigansu, muna musu addu'a Allah ya musu albarka. Amma da yawan su waɗanda suke amfani da mu suka mai da mu bayi, to Allah mun barka da su, Allah mun barka da su. Tanajin da ake wa zaɓen 2027, na rantse da Allah ba a yi wa tanajin harkar tsaro a Najeriya kashi 1 bisa ɗarin shi ba yi. Mutanen malam kullum kulle kulle suke yi. Yanzu gashi nan suna sun fara neman account number ɗinku.
Wasu ma a gidaje ana zuwa ana karɓa na mata. Baya an ka account number, za a haɗa da voters card. Ka ba da voters card naka, saboda haka za a je za a ɗauki lambar voters card ɗinka, sannan da account number ɗinka. Maimakon yanzu taliya, tunda suka samu labari malamai sun tsitsine wa taliyan nan da suka bada, sai suka canza yanzu makircin, sai a karɓi account number da wanda dama taimako ne za a bada. Wannan voters card da ka bada, Allah gafata malam, ka sayar da jininka da addininka da mutuncinka ga azzalumai. Shi suke son su yi collating, shi yasa suka yi doka. Ku ji wani abu, zaben da za a yi 2027, mu ka'ida abin da muka sani, takardar zaɓe ba sai an buga stamp ɗin INEC ba. In ba a buga stamp ɗin INEC a jikinta ba, wanda za a baka ba ingantacciya ba ce. To yanzu sun sa a cikin sabuwar dokar zaɓe, ko da wannan stamp ɗin ko babu wannan stamp ɗin, kawai in dai aka kawo za a kirga da ita. Kada ka yi mamaki, mutanen nan makirai ne malam. Me ba zai iya faruwa ba a ƙasar nan? Mutum ake zargin wani ya tashi ya ƙirƙiro ma'aikata, wai in ji su fa, wai ya ƙirƙiro ma'aikata, wai ba a san da ita ba, wai kuma har yana da account a CBN, har kuma ya ana bashi kuɗaɗe, har ma yana kiran ambassadors, har ma yana kiran shugabannin ƙasashe daban-daban, har ma yana tashi, wai fa a Najeriya, kuma wai yana da ofishi a Federal Secretariat. Wai sai kwanan nan wai aka gano. To su kulla wannan makircin, su buga katin zaɓe wanda babu wannan stamp ɗin, wanda za su cusa cikin akwati, wanda za a lissafa, ai shi ne mafi sauƙi a gare su ko? To su je su yi fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha tana su je su yi. Ya Allah, ka tsare mana imanin, Allah ka sa mu gama lafiya. Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah ba mu da kirki, Allah mun tuba, mu masu zunubi ne ya Allah, masu rauni ne, ba mu da ƙarfi, ba mu da dubara ya Allah. Abinda ka ɗora mana za mu yi gwargwadon iyawarmu, ba mu da ikon tilastawa kowa, ba mu da ikon hana kowa. Ubangiji, kai ne gatanmu. Allah, duk abin da ke damu mu a ƙasar nan, Allah ke mana maganinsa. Allah, muna gani kana maganin abu, muna gani, mun gode. Ko da baka gani ba, to duk yanda ka ga bala'i na faruwa a ƙasar nan, Allah ya taƙaita ta. Sababiyar irin wa'azukan da malaman nan ke yi, sababiyar sallar da muke, sababiyar addu'o'in da muke yi. To Allah mun gode, mun gode. Allah ka ƙara mana. Ya Allah, ƙulle-ƙullen da ake saboda musulunci da musulmi a ƙasar Najeriya, Allah ka wargaza ta. Kuma mun gani ya Allah, mun gode. Allah kana wargazawa. Da ana cewa musulmi su ne kidnappers, har ma wani tsinannen shugaban, tsohon shugaban CAN yana cewa wai 95 to 93 to 95% of Muslims in Nigeria are criminals.